Masu talla, ku zo ku same mu, ku faɗa mana mai sanarwa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Da sanarwar ku da ma cigiya, ku faɗa mu faɗa wa kowa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
To, haka yake, masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na tattaunawa, shirin da kan zo muku kai tsaye daga wannan tasha ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Wannan shiri dai na tattaunawa shine shiri na biyu a wannan sabuwar shekara ta 2025, wanda kuma muka saba gayyato muku masana da ƙwararru ta fuskoki daban-daban, inda muke tattaunawa da zummar ilmantarwa ko faɗakarwa har ma da nishaɗantar da ku masu kallon mu a wasu lokuta. Kuna tare da ni Umar Muhammad Gombe, wanda na saba ja ragamar shirin, kuma a yau da izinin mai duka ni zan ja ragamar shirin a wannan yammaci. A daidai wannan rana ta wato Litinin, 6 ga watan 1 na miladiya, haihuwa Annabi Isa alaihi salam 2025. Maudu'in namu shine salon ko kuma siyasa ko hasashen siyasar jihar Kano a wannan sabuwar shekara ta 2025. Domin Kano za mu iya cewa ita ce zakarar gwajin dafi na siyasar Najeriya. Ba za ka ce ma watakila yankin arewa ba, sai dai a ce na siyasar Najeriya baki ɗaya, inda yawanci tukunyar siyasar Kano take fara tafasa kafin ma na sauran jihohi. To, za mu kalli hasashen abubuwan da muke jin za su iya faruwa da wanda suka ma fara faruwa a yanzu, da kuma irin yadda siyasar shekarar za ta kasance mai tasiri ba ma ga jihar Kano ba, ga kusan kowane jiha. Domin tattaunawa kuma a wannan maudu'i, mun gayyaci ɗan Kano ɗin da an ce siyasar Kano sai ɗan Kano. Mun gayyaci mai magana da yawun shugaban hukumar nan ta wato ba da tallafin karatu na Scholarship Board na jihar Kano, kuma memba ne dai na wannan jam'iyya ta NNPP, wato Kwankwasiya kenan, mai kayan marmari ko kuma mai alamar karatu da aka canza wato take kuma da logon nasa, wato Honorable Sanusi Mustapha Dan Alhaji. To, Honorable Dan Alhaji, barka da shigowa cikin wannan To, wa alaikum salam.
Malam Umar, salamu alaikum.
Har ila yau dai zan iya cewa barkanmu da wannan sabuwar shekara ta 2025.
Barkanmu, Malam Umar.
To madalla. Sannan ka je maudu'in da za mu duba, duk da cewa ba za mu takaita ne a gwamnatin Abba Kabir Yusuf da kuma ita kanta jam'iyyar ta NNPP ba, za mu shiga mu ga sauran jam'iyyun, irin tasirin da ake ganin za su yi, musamman ma a babbar jam'iyya mai ci ta ƙasa amma babbar jam'iyyar adawa kuma a jihar Kano, wato APC, da kuma PDP wacce take biye mata baya, da sauran jam'iyyu. To, amma kafin mu taɓa waɗansu jam'iyyun, bari mu fara da kallon wannan jam'iyya taku, musamman ma kalaman da shi mai girma gwamna ya fara da su, waɗanda ko in ce gwamnatin jihar Kano, wanda ya fara da caccakar wannan sabon ƙudurin dokar haraji da ke gaban majalisa, wanda kuma shugaba Tinubu yake hankoronsa ya tabbatar da shi a Najeriya, inda gwamnatin Kano ta nuna cewa zai raba kan al'ummar Najeriya ko zai raba kan Najeriya ma baki ɗaya. Mu fara da wannan, ya ka kalli kalaman?
To, A'udhu billahi samil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Masu kallon mu da sauraron mu a wannan tasha, ko in ce wannan gidan talabijin na Kaftan TV wanda suke a nan birnin tarayya Abuja. Ina mana sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Malam Umar, daɗin topic ɗin nan za a taɓa siyasar Kano. Kusan ka iya cewa duk ɗan Kano da an taɓa siyasar shi sai ka ji kai tsaye an taɓa shi. Saboda haka a matsayin na ɗan jam'iyyar NNPP kuma mabiyin aƙida, wasu na cewa ɗariƙa, wasu na cewa aƙida ta Kwankwasiya. Kuma cikin ikon Allah kusan na shafa tsawon rayuwar siyasa ta shekara kusan 25, domin ni tun daga 1999 na fara Kwankwaso, tun da yarinta siyasa har duk abin da aka yi na towa na 2011 na Kwankwaso dawo dawo duka da mu aka yi. Kuma duk wanda suke a jihar Kano da Gwarzo Local Government shaida ne. Kuma da fafutuka tun daga 2016, ina ganin watan 30 ga watan 4 April aka je za a ci zaɓen cike gurbi a karamar kuma Minjibir, ana cewa mu haɗu a Minjibir, har wata hula aka yi jar hula ana lankwasawa, sunan hulan ma mu haɗu a Minjibir. Lokacin da muna APC da tsohon Gwamna Abdullahi Umar Ganduje, amma dai an raba layi, ana APC Kwankwasiya, ana APC Gandujiya duka a jihar Kano. To amma alhamdulillah mun shafa tsawon daga 2016 ɗin nan 30 ga watan 4 aka rabe a matsayin kowa ya san ina nashi yake, a ina kake. Muka kasance a layin Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso har 2017 ta kama da 18 muka ƙara komawa jam'iyyar PDP lokacin mun bar APC wajen fafutukar ƙwace ragamar iko da madafun iko a hannun Abdullahi Umar Ganduje. To Malam Umar, a wannan lokaci zaɓe dai na al'umma jihar Kano ya nuna cewa tafiyar da muka ɗauka muka yi da ita ta yi nasara. Duk da hukumar zaɓe ta ƙasa mai zaman kanta reshen jihar Kano ta ayyana zaɓen a matsayin wanda bai kammala ba, ta ce za a gyara kusan akwati 128. A lokacin muna jagorancin ƙuri'a 26,555 tsakaninmu da Abdullahi Umar Ganduje. Za a canja kusan mazaɓar Gama mai akwati 64 gaba ɗayanta. Akwai akwati 25 zuwa da 8 a mazaɓar Yalwa da ke ƙaramar hukumar Dala. Akwai zaɓe a Rogo da ke gurbi, a Gwarzama akwai akwati guda huɗu, a Minjibir akwai akwati 10 da sauran dai sassa sassa dai na akwatuna dai. Sau da aka wannan zaɓe aka yi shi na cike gurbi wanda hukumar zaɓe ta ayyana tsohon Gwamna Abdullahi Umar Ganduje wanda ya nasara. Muka tafi kotu, duka kotun da ake zuwa duka naje, har aka yi hukunci ranar 20 ga watan 1 2020 daidai.
Haka.
A wannan rana misalin ƙarfe 9 da minti 10 muka shiga cikin ranar bakin ciki da kunci a wannan lokaci.
Dan an tabbatarwa
Abdullahi Umar Ganduje, ranar da ba zan manta da ita a cikin tarihin bakin cikin siyasa wanda na kwankwada, domin na je Supreme Court a ranar. To ranar ne bakin cikin da duk da mun faɗi zaɓe a 2007 na Ahmed Garban Bichi da na shi jagora Kwankwaso a 2003, amma dai wanda na ji na girgiza, na kasa cin abinci, na kasa bacci, to na 20 ga watan 1 ne 2020. Duka dai ta zo ta wuce, aka koma lale, aka zo abin da ya faru ya faru da mai martaba Halifa Muhammadu Sanusi na biyu, aka shiga dai rudanin siyasa a Kano har aka kare zango na biyu na Abdullahi Umar Ganduje a cikin hayaniya da rudani. Amma cikin ikon Allah a 2022 jagora Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, bayan ana so a shugabancin arewa maso yamma na jam'iyyar PDP, wanda dan Kano aka ce zai jagoranci shugabancin jam'iyyar reshen arewa maso yamma, duka Katsina da Kaduna an ba su sakatare, Umar Lida an ba da ita a tsohuwar Sokoto, Sokoto, Zamfara da Birnin Kebbi. Mu kuma Kano da Jigawa muke da ciyaman, wanda ambasada Kazaure ya yi kusan tenuwa biyu. Saboda aka yi tenuwa ta tun da Kano da Jigawa ne, mu Kano ba mu taɓa yi ba, amma Jigawa sun yi so biyu. Sai ta zo sai aka ce dan Kano ne zai yi. Aka ce dai rudani, a ƙarshe muka fice daga jam'iyyar PDP. Ranar 30 ga watan 3, March kenan, 2022, muka fita muka kaddamar da shugabancin jam'iyyar NNPP na ƙasa a IBB Polo Club a nan Gwarinpa. Malam Umar, a wannan rana aka rantsar da mu. Bayan sati ɗaya Aka rantsar da ni a matsayin mataimakin assistant financial secretary jam'iyyar NNPP a birnin tarayya Abuja. Daga ranar duka abin da aka yi na campaign na yaƙin neman zaɓe, abin da shafi birnin tarayya Abuja, duka da ni aka yi. Muka kafa ɗan takarar sanata da House of Rep, muka zarci sarakuna. Kuma da wannan daman ne amfani, saboda na cika cikin system na cycle na jam'iyya, muka kirkiri wani forum na NNPP National Media wanda jam'iyya ta ƙasa ta kafa. Aka yi min national PRO. Mun raka Sanata Kwankwaso jihohi 36 da ya je a Najeriya. Kusan na je jiha 29. Na je ƙasar Ibo, ƙasar Niger Delta, ƙasar Yarbawa wanda ban taba zuwa ba. Arewa maso gabas duka jihohin na je, arewa maso yamma dama wannan gida ne. To na gode Allah, na sami ilimi da experience da yawa a gidan siyasa. Mun ga yadda jagorori suke hudda da sarakuna da manyan mutane da ƙungiyoyi na ƙabilu, addinai daban-daban. Kuma alhamdulillah, Malam Umar, muka zo muka Allah ya ba mu nasara, muka kafa gwamnatin jihar Kano. Kuma bayan an kafa gwamnati, har na shiga cikin kunshin waɗanda suke tallafawa jami'an gwamnati a scholarship. Na shiga, na ji na yi takarar kansila a mazaɓar Jama'a a ƙaramar kuma Gwarzo. Duka, Malam Umar, abin da ke bamu takaici shine jam'iyyar NNPP a matakin jihar Kano, a manufofin da aka zaɓe ta, tana yin ƙoƙari. Amma Malam Umar, tana mantawa da waɗanda suka aje ayyukansu, suka aje lokacinsu, suka aje komai na, suka ɗauki rayuwar, suka tsinduma a cikin harkar tafiyar da gwamnati. Malam Umar, ban san komai ba sai Kwankwasiya. A siyasa ban iya komai ba sai Kwankwasiya. Duk duniyan nan surukai na, iyaye na, yan uwa na, abokai da Kwankwasiya suka sani. Amma har yanzu, Malam Umar, ta kai ta kawo a ƙaramar hukumar Gwarzo inda mu muka fito, ana so a yi gida gida, a ce wannan 'yan gidan wane ne, wannan 'yan gidan wane ne. Ya sanya kamar aka yi banzatar ko aka wofantar da irin abubuwan da muka yi na sadaukarwa a siyasa. Shi ya sanya a yau wannan shirin na biyu a kuma sabuwar shekara, a dama mutane da yawa sun sanni da aƙida da siyasar Kwankwasiya. To amma Malam Umar, wata rana kuma ina saka rigar sharhi, duk da yau a matsayin dan Kwankwasiya nake, amma tun da ka tambayi akan abin da shafi jihar Kano, to ba Kwankwasiya ko mu jam'iyyar NNPP ne kaɗai a Kano ba. Saboda haka to zan ɗauki rigar sharhi a matsayina na ɗan siyasa wanda nake da ma'amala da gasken gaske da wasu jagorori na jam'iyyar APC. Kuma APC ɗin nan, musamman tsagin Sanata Barau Jibrin Maliya, deputy senate president, wanda dan Kano ta Arewa ne, kuma ni ma dan Kano ta Arewa ne, dan Kabo ne, dan Gwarzo ne, domin ni dan karamar kuma Gwarzo, shi kuma dan Kabo. A constituency mazaɓar mu ɗaya da sanata. Saboda haka zan yi sharhi akan jam'iyyar hamayya a Kano, jam'iyya mai mulki a ƙasa. Saboda haka wannan karan a matakin jiha zan maka sharhi akan matakin da nake kallon jam'iyyar APC a wannan shekarar, domin mu a NNPP ba wannan shekarar za mu
Za a yi muku
shugabancin jam'iyya ba daga matakin mazaɓa, local government da jiha da ƙasa, sai 2026, domin 2022 aka yi zaɓen. To kaga wannan shekarar 2025 ta zaɓen fresh a wannan ward executive ne na jam'iyya da local government executive na APC da zonal da kuma state. Saboda haka cikin abubuwan da na yi bincike, na yi nazari, na gano cewa jam'iyyar APC tana da buƙatar ta samu shugaban jam'iyyar da yake sananne a matakin siyasar jihar Kano, kuma gogagge, wanda ya san hanya, ya san manyan 'yan siyasar jam'iyyar gaba ɗaya, kuma ya san na ƙasa. Akwai yana Sanata Barau Jibrin Maliya mai suna Isiyaka Musa Malamawa. Mun yi zaman arziki da shi, da ba jam'iyyar mu ɗaya ba, amma Ina kiran shi uban gidana ma.
akwai fahimtar juna.
Dalili shine kusan shine farkon mutumin da ya fara buɗe min ido a harkar gwamnati, ba ra'ayin siyasa ba. Dama na shiga siyasa ba tare da shi ba, amma dai alhamdulillah mun ci gaba da kyautata alaka saboda polling unit din mu ɗaya, akwatin zaɓen mu ɗaya da shi.
Da shi ya taɓa yin Kwankwasiya ne ko?
Mun yi Kwankwasiya tare da shi. Kansila ma yi majority leader na karamar kuma Gwarzo, kuma shekarar shi 10 ya yi kansila tenure uku zaɓaɓɓe, ya yi tenure ɗaya supervisory kansila. So da tun da aka fi APC, tun da aka kafa ta a Kano yake kan kansila har nan da ta rasa gwamnatin jiha. Saboda haka mahaifanmu ɗaya, kuma Mai ba Sanata Barau Jibrin shawara ne akan harkokin siyasa, kuma ɗan kishin ƙasa ne sosai, saboda yana da manufa da aƙida mai kyau wadda ina kallo yadda yake tallafa ma al'umma. Wannan misali ne kawai nake baka da shi.
Wannan shi Honorable Isiyaka?
Eh, shi Malama ba. Saboda haka to mutum ne wanda a fahimtar da nai yana haɗa kan kansiloli na Sanata Barau. Kusan dai shi ne mutumin da alaƙa da shi ta jawo nake da kyakkyawar fahimta akan me Sanata Barau ke bayan abin da nake gani wanda ake bazawa a duniya ana kallo, wanda to ta hannun shi na ƙara fahimtar quality da daraja da martaba ta Sanata Barau Jibrin. Shi yasa idan zan yi sharhi a siyasa ba na saka wa Sanata Barau Jibrin siyasa, a matsayin ɗan kishin ƙasa nake kallon shi da kuma irin abubuwan da yake na alkhairi. Saboda haka to a tafiyar Sanata Barau Jibrin Maliya, wanda a yanzu haka mai mashawarci nashi akan harkokin siyasa, Honorable Yusuf Ali Tumfafi, Aliyu Tumfafi, dan siyasa ne wanda alaƙa ta wasu abubuwa ta sa nake ganin darajar shi da girman shi, Malam Umar, saboda mutum ne wanda nake kallo idan jam'iyyar APC ta shirya karɓar kujeru na gwamnati na madafin iko a jihar Kano da sassan wasu kujeru na State Assembly, House of Rep, sanata, har ma da kujerar gwamna, to magana ta gaskiya ta cire son zuciya, ta cire ɗan gata, ta cire ɗan lele. Ita jam'iyyar APC ta ɗauki mutumin da yake da alaƙa da maga isan jam'iyyar APC na jihar Kano, domin Sanata Barau Jibrin Maliya shine kujera mafi girma wadda aka zaɓa a jam'iyyar APC a Kano. To shine mai ba shawara harkokin siyasa da taku.
Amma a lokaci guda me yasa ba ka san yadda cewa shi shugaban jam'iyya ko mai riko, shugaban jam'iyyar APC din na ƙasa gaba ɗaya na riƙo, shi bai cikin manyan jigogin?
Ai fara maka ne ca ne kujerar da aka zaɓa a jihar Kano zaɓaɓɓiya, shi Sanata Barau shine kololuwa. Shi kuma Dr. Umar Ganduje ai shine uban kowa a jam'iyyar, saboda shi ya gwamna a cikin ta shekara 8. Sannan shi ma Tumfafin ai makusancin shi ne tsawon kusan shekaru sama da 30.
Oh, makusancin ma Dr. Abdullahi Umar Ganduje.
Ai Shi ne ma ɗan siyasar da zaka iya cewa shekara 35 ko 40 mafi kusanci da shi asalin siyasar Abdullahi Umar Ganduje akwai Tumfafi.
Shi ma Dattijo ne, ba matashi ne za a ce.
To Mashawarcin shi ne fa na musamman akan harkar siyasa daga ƙasa. Special advisor ne na grassroots wanda zai hudda da 'yan jam'iyya na ƙasa, wanda za a fahimci abubuwan da suke yi. So da kuma ya mai ci protocol ne lokacin da yana deputy gwamna 2011, lokacin da aka Kwankwasa dawo dawo. Abin da nuna mutane dai shine dan jam'iyyar APC da za a ba shugabanci ya zamanto baya da gida da za a ce shi na wane ne. Shi kadai ne a cikin wanda suke neman shugabancin jam'iyyar APC a jihar Kano, suna da yawa, amma Yusuf Ali Tumfafi, Tumfafi ne kadai mutumin da yake da alaƙa ta kai tsaye da Abdullahi Umar Ganduje, wanda na tabbata hasashen da nake shi da zai goyi bayan shi wajen samun shugabancin jam'iyyar APC a Kano. Saboda shine matsala.
Kuma yake da Kyakkyawan alaƙa da shi Sanata
Ai ya aiki da kowane matsayin advisor, yanzu haka advisor ne na deputy senate president. Saboda haka duk wanda yake yana mataimakin shugaban dattijai na biyar a Najeriya ya baka jagorancin siyasa shi a jihar da ya fito da zone din shi, har ma da za ka yi hudda fa ta siyasa da abokanninka sanatoci da abokanninka na Najeriya domin kai kwari ka shiga cikin manyan 'yan siyasa. Saboda haka ni Tumfafi ban yi aiki na ni da kai da shi ba, Malam Umar, amma na yi aiki da mutane, ina da aminai da yawa 'yan Tumfafin, mazaɓar Tumfafin ma da ƙaramar hukumar Dawakin Tofa. Amma dai babban abin shine tarihin shi ne abin sha'awa, Malam Umar. Dattijo ne wanda ya shekara sama da 60 a duniya, kuma rabin rayuwar shi a harkar al'umma, musamman a siyasa. Shi ne kaɗai mutumin da nake da yaƙini idan ya yi nasarar zama shugaban jam'iyyar APC a Kano zai iya haɗa kanta, domin shi ne na kowa, ba wanda zai ji tsoro na hudda da shi. Kuma ita jam'iyya idan ba ta da mulki, Malam Umar, to shugabancin jam'iyya na da ƙwari a alƙiblar mai jam'iyya za ta iya zama. Saboda idan da gwamnati, mai gwamna ko shugaban ƙasa ke tsara komai, jam'iyya kawai ban shi take tana da kiya. Amma in ba gwamnati, jam'iyya ce take zuwa da tsarin da 'yan takarar da suke da ƙwari, suke da mutunci a cikin al'umma za su iya kama su hau, saboda su ga cewa shugaban in ya gaya masu, kuma musamman inda ka ji na ce maka Tumfafin mutumin kirki ne, wallahi magana ɗaya, Malam Umar, yana da halin karamci da dattaku na dattijantaka. Kuma shugaban jam'iyya in baka samu dattijo ba wanda zai haɗa kan 'yan jam'iyya, ya haɗa kan jagorori, shi zai kawo timetable, tsari na structure da za ta yi kwari a mazaɓu da local government da matakin jiha, Har ma jam'iyyar ta shiga zaɓe da ƙarfinta, ta iya samun nasara. Idan babu shugabancin jam'iyya mai ƙwari, to jam'iyyar adawa ba ta taɓa kafa gwamnati, Malam Umar.
To amma idan wani ya ji kana wannan, sai ce watakila ɗayan biyu, ko dai kana hasashe ko a hangen kila nan gaba za ka iya komawa jam'iyyar APC, ko kuwa a watakila dai rigar sharhin ne da
Ai kamar yadda ka faɗa, yau rana ce ta da ka ce hasashe da kuma abubuwan da muke ganin za su iya wanzuwa. Shi yasa na ɗauko, tun da ita jam'iyyar APC take a matakin da za ta iya kafa shugabanni zaɓaɓɓu na jam'iyya, shi yasa nake shari'a kanta. Amma ni dan jam'iyyar NNPP ne wanda, Malam Umar, ni nake riƙe da shugabancin Kwankwasiya fa, na Kwankwasiya One Nation a birnin tarayya Abuja. Kar ka manta, Malam Umar, na gaya maka ni ne shugaban ƙungiyar Abban Kwamar Alherin Kana a jihar Kano. Duk wata harka ta gwamnatin mu ta Kwankwasiya 100% da ni ake. Amma dai kuma wannan ba zai hana in hango inda za a yi adalci ko gaskiya in faɗa ba, domin siyasa ake yi ta wayewa da ci gaba. Kullum idan ka je ka samu jagora Sanata Rabiu Kwankwaso, zai gaya, za ka tambaye shi me yake kallo a matakin shugaban kasa, zai gaya maka ra'ayin shi. Ba na nuna cewa abin da zai je yi kenan ba, a'a, zai gaya maka abin da ake yi a matsayin matakin fashin bakin da ya fahimta a harkar gwamnati da abin da ya sani. Saboda haka Tumfafi a fahimta irin tawa shine ƙwaya ɗaya, babu na biyun shi. Idan APC na buƙatar tasiri, tana buƙatar ƙarfi, to ta miƙa mai, kamata ma ta nemo shi ta kuɗi ta saya, ta ba shi dama saboda capacity da ta da shi A duk cikin 'yan takara, domin dukkan su 'yan takarar na san su, ina kuma masu fatan alkhairi.
To dole sai A duk cikin 'yan takara. Shi ma na daɗin an ce yana nema.
A to ai shi an bashi board member a North East Development Commission, saboda haka yana arewa maso gabas, aiki zai na ƙasa wanda shugaban ƙasa ya naɗa shi, wanda har ma ya je majalisa aka tantance shi. Amma dai babban abin, Malam Umar, shine mu muna kallon wane ne wanda zai zama maslahar jam'iyyar ta zauna lafiya, domin idan ni ina gwamnati, ina jam'iyyar NNPP, ba na fatan opposition su zauna lafiya, ina zan zauna lafiya, Malam Umar?
Gaskiya ne.
Ita jam'iyya opposition shi ke saita ma mai gwamnati. Idan da hamayya ta gaskiya, hamayya mai kwari, to tana saita ɓangaren masu gwamnati ne hanya, domin suka abin da yake ba mai kyau ba, za su fito su kara cewa abu kaza a gyara, abu kaza a gyara. In masu gwamnatin su kuma yan kishin al'umma ne, za ga su ma sun gyara. Saboda haka jam'iyyar adawa dole in kana siyasa, in kana da hankali, ka kalli me take yi, za ka so ta riƙa yin daidai.
Gaskiya ne.
Ko da daidan wata rana zai zamanto maka matsala, amma dai in dan al'umma kake yi.
Yawa, to abin da nake gani kenan, watakila yadda kake wannan hasashe, idan jam'iyyar APC ta samu kwakwarar shugabanci daga ƙasa, to za ta iya zama wa jam'iyyar NNPP ƙalubale.
Ai mu muna so, ai mu yan jam'iyyar NNPP ba za mu yi daraja ba idan aka ce ba opposition. Ai opposition shi ke sanya duk dan jam'iyya mai daraja, domin ana da yakinin cewa aka sauka akan manufa, aka sauka akan to akwai, kana da yanda za ka koma. Ka fahimci Malam Umar?
Kuma akwai wacce za ta iya
Amma duk ɗan siyasa da ga yana so ya kashe adawa, dan kama karya ne. Mu kuma ba cikin group ɗin yan kama karya. Mu mun shiga siyasa ne don muke ganin muna da wata abubuwan da muke kallon yadda ya kamata a tafi da abubuwa na a gyara al'umma su amfana, ba kawai don a ba mu ba. Ai Malam Umar, ka san a kafa nake yawo. Wanda ya bi dan takarar shugaban kasa jiha 29 a local government sama da 300 da wani abu, a kafa, a motoci. Tun kan Sanata Kwankwaso ya bani mota ana cikin kamfen, amma tun kafin a ban mota ana kamfen, da motar abokina, ni ban da mota, muka riƙa zagaye Najeriya da kuɗin kasuwa muke sa mai, kuɗin da zan yi cefa ne.
Me ba da kuɗin jam'iyya ba?
Muke ɗauka muke, har ma jagora Sanata Kwankwaso da za a bada motar Abuja a Kwankwasiya a shugabancin ƙasa presidential campaign, mu aka ba mu wa team ɗinmu, saboda team ɗinmu ne muke zuwa jihohi raka shugaban ƙasa. Babban abin shine, Malam Umar, mu mun ɗauki da kishin al'umma. Duk inda muka ga wasu sun zaburo, to muna fatan alheri a gare su kuma su kai lafiya. Shi Sanata Barau ya cancanta ne idan mutum na da alaka da Sanata Barau maka goyi bayan shi, Malam Umar. Yanzu tun 2013 da Sanata Barau ya shiga gwamnatin jagora Sanata Rabiu Musa Kwankwaso a jam'iyyar APC, bayan an kafa APC aka mai kwamishina na science and technology, kimiyya da fasaha. Hudda ta gwamnati da yake muna zuwa duk na san shi, ina ganin darajar shi, ina ganin girman shi, amma ba tun da jam'iyya ake gaba ɗaya da tsari na siyasa, kai ba na wani ba ne, ba za ka ce kai ba na wani ba ne. Amma dai Allah ya sani, shine shaida, 2014 ina cikin wanda suka raka Sanata Barau Jibrin Maliya local government 13 a rana ɗaya.
13.
13. A lokacin gwamnatin jihar Kano Tana yin tsohon mataimakin gwamna, tsohon minista Abdullahi Tijjani Gwarzo, wanda ake cewa Baba. Shi jagora sanata Kwankwaso ke goya baya a matsayin ɗan takarar sanata na Kano ta Arewa, saboda kamar APC gamayya ce da aka haɗu. Kano ta Kudu tsohon ANPP ce, aka ba su Sanata Kabiru Gaya. Kano Central Kwankwasiya ce, sai aka baiwa Abba Kabir Yusuf mai girma gwamna a matsayin takarar sanatan Kano Central. Kano ta Arewa sai aka ba tsohon jam'iyyar ACN, wadda su ne suka ba mu Abdullahi Tijjani Gwarzo. To amma duk da wannan maslahar ta yiwu a ko'ina, a ko'ina da aka yi maslaha, 'yan takarkarin House of Rep an rarraba, an ba 'yan tsohuwar ANPP, 'yan tsohuwar kaza, 'yan tsohuwar kaza. Mu ma a Gwarzo Local Government kansoli guda huɗu daga gidan Kwamar Aminu Salamu Gwarzo, uku a gidan Yusuf Tuna Makuta marigayi, Allah ya ji kanshi da gafara, uku kuma a gidan Abdullahi Tijjani Gwarzo. Ciyaman Kwamar ya ba da Sunusi Abdullahi Getso, mai gidanmu, ya zama ciyaman ɗin ƙaramar hukuma. Bello Garba daga gidan T Gwarzo mataimakin ciyaman. Sakataren local government tsohon ciyaman ne Bashir Abdullahi Kutama daga tsagin Alhaji Isu. Saboda haka gamayyar da aka yi a Gwarzo Local Government ita aka yi a jiha, ita aka yi a kowane mataki. Wannan ta haifar da ko ina an anshi maslahar da aka manyan executive stakeholder suka zauna suka bayar. Amma a Kano ta Arewa, duk Najeriya a jam'iyyar APC an tsaye da 'yan takarkarin sanatoci, amma sai da aka ɗage na Kano ta Arewa. An yi zaɓe a mazaɓu 108, amma 109 na Kano ta Arewa ɗagewa aka yi, saboda mutane na local government 13 da masu ruwa tsaki na jam'iyyar sun fi ganin cancanta da goyon bayan Sanata Barau Jibrin Maliya. Gwamnatin jihar Kano kuma tana yin Abdullahi Tijjani Gwarzo. Na gaya maka muna yin clashing ranar da suke neman delegate, suna zauna delegate, ranar muke neman delegate. Ni ina cikin mota, sai da muka je tun ƙarfe 9, 8 muka baro gidan Sanata Barau, muka fara zuwa karamar kuma Dawakin Tofa, muka fito Tofa, muka zo Rimin Gado, muka je Kabo, muka ƙaraso Gwarzo. Wajen ƙarfe 5 muka bar Gwarzo, muka je Shanono. Muna Bagwai aka sallar magariba. Daga Bagwai muka tafi Kunci da Tsanyawa, muka dawo Dan Batta, muka shiga Makoda. Daga Makoda da muka baro, muka dawo daga Makoda muka zo Dan Batta, muka yi ratse ta Minjibir, ta Gezawa, muka dawo Zakirai, karamar kuma Gabasawa. Sai ƙarfe 3n dare. Tun ƙarfe 8 da muka bar gidan Sanata Barau neman delegate, zama da delegate kawai gaisa fa ake yi, ka bayyana kanka matsayin wanda za ka yi takarar sanata. Kuma Sanata Barau lokacin bai taɓa yin takarar sanata ba, shine first time a APC, duk da ya taɓa yi a ANPP 2011, kuma sabuwar jam'iyya ce APC Amma sai da muka zagaya sai ƙarfe 3n dare, mu dai mu zo Gwarzo na sallah asuba bayan mun baro gidan Sanata Barau.
a lokacin.
Kuma duka motocin nan na ga yadda hudda Sanata Barau take.
Kuma su waɗannan ƙananan hukumomi 13 su ne wannan mazaɓar
ta Sanata Barau. Kaga matsayi ne ma na ya wuce jihar Gombe, jihar Kano lawa gaman 11, Malam Umar.
A sosai.
Saboda haka to wannan tsarin Allah ya sani da ni aka yi wahala aka fa Sanata Barau, amma saboda aƙida da nake da ita da riƙe Kwankwasiya, ba a ci Barau da ni ba. Da ya zama sanata 2015, 2016 aka bata haka, na haƙura na janye kaina, duk da ciyaman ɗin Gwarzo ubangidana ne, State Assembly shine muke tare da shi a Kwankwasiya, wanda da bisa da Liliku, wanda yanzu ma shugaban gwamnan Kano ya bashi shugaban hukumar bunƙasa karatun manyan makarantun sakandare, KSSMB, Kano State Senior Secondary School Management Board, wanda ma na ɗaukar dama ina taya shi murna. To wannan rep muna tare a Kwankwasiya na Silsilan Garo na shine kwamishinan environmental, yanzu kuma ya zama kwamishinan komai da ruwanka, special duties. To wannan karan Sanata Barau muna ji muna gani mun kafa abin da mun yi imani alheri ne, amma aƙida sai samu karɓi da shi. Amma wannan karan ya ci zaɓe a 2015 da mu, 2019 babu mu ya ci zaɓe, 2023 ɗan takarar mu Abdullahi Sanata Baffa Bichi ya ƙara kayarwa. Saboda haka to ni a matsayin da nake da shi na siyasa, na sani cewa wannan zaɓen da ni na 2015 na Sanata Barau ban yi da na sani ba, ko ban taɓa faɗin da na sani ba ko a ina. Kwankwasiya nake yi, amma ina ganin daraja da martaba Sanata Barau.
To amma kafin mu yi nisa, menene kake ganin sirrin da ke tattare da wannan nasara? Duk da a yanzu haka jam'iyyar ku ta NNPP ita ke da sanatoci guda biyu na Kano, Sanata Rufai Hanga da kuma Sanata Kawu Sumaila. Me sirrin da shi Barau Jibrin ya gagara a wannan?
In ana da da uwa ake yi. Ina mutunta wani bawan Allah dattijo a cikin mutanen Sanata Barau Jibrin, Professor Bin Abdallah, shine chief of staff ɗin shugaban ma'aikata na fadar gwamnati. Na yi hudda da shi, kuma tun kafin ma na san alaƙa shi da Barau na san mutumin kirki ne, bawan Allah ne.
Kuma na tabbata Sanata Barau, inda yake burge ni cikin sirrin shi, yana zagaye da mutanen kirki na ƙwarai. Duk sanatan da na sani a Najeriya, ban san wani sanata ba da yake alaka da makusanta mutanen kirki irin Sanata Barau Jibrin Maliya. Wannan Professor Ben Abdallah ɗin, Malam Umar, yadda yake yin abubuwa na hudda gidan Sanata Barau Jibrin Maliya, ba su Abuja ba su Kano, ka rantse da Allah wani gwamna ne Sanata Barau Jibrin Maliya. Kai, akwai gwamnan da baya yin abubuwa na alheri irin abin da Sanata Barau Jibrin Maliya ke yi.
Ai mataimakin shugaban majalisar dattawa.
Da jam'iyyar mu ɗaya ba. Ai dai ba gwamna ba ne, ba fitar gare shi ba. Ai ba gidan gare ba, Malam Umar, tunda bai da gidan za a ce an ware ɓangaren ilimi kaza, ɓangaren lafiya kaza, ɓangare kaza, komai tafiya zai jajirce ya nemo.
Eh, gaskiya ne.
Akwai wanda na sani yana tare da shi, shi Madakin Kunci, mai magana da yawun Sanata Barau ne, mutumin kirki, bawan Allah, matashi saurayi. Motoci da aka riƙa rabawa, a je mota 15 a Gwarza, a je a raba 15 a Kabo, sai da ya ba da 15 biyar tun 2022 kafin ma wannan tenure ɗin ta uku ta Sanata Barau Jibrin Maliya. Yanzu kuma ya zama mai magana da yawun Sanata Barau, kuma sannan mai magana da yawun mataimakin shugaban da dattijai. Ka san ofis biyu gare shi Sanata Barau. Akwai ofishin na sanatan Kano ta Arewa a matsayin shi na sanata representing Kano North, sannan kuma akwai ofis ɗin da ya samu wanda ya ci zaɓe, wanda shine mataimakin shugaban da dattijai na Najeriya. Kuma na tabbata, Malam Umar, wannan hidimar da wannan aikin da Sanata Barau Jibrin Maliya ke yi, to idan ya yanka a Kano ya kamata a ce an ci. Shi yasa nake kallon cewa duk mutumin da ke aiki da Sanata Barau, to cancanta ce da ya kamata jam'iyyar APC ta goyi bayan shi. Kuma ina kira ga shi Yusuf Tumfafi, dattijan ƙwarai, mutumin kirki, Malam Umar, ya karɓi kiran da na ga ana yi mai daga kungiyoyi na Kano ta Kudu da Kano Central.
A bai ma shiga takarar ba har yanzu?
Takara ce wadda ni a fahimta ta mutane ke so ba shi ke so yayi ba, domin da shi ke so yayi da ya gaya mun. Na dai mai fatan alkhairi, ya ce to mutane suna ta kira, yana addu'a idan abin zai zama alheri Allah ya tabbatar mashi. Amma dai ba irin yi ake yi ko a mutu ko a rai ba. Dan ni ma abin da ya ja hankali na tuntuɓe shi akan maganar kiraye kiraye suka yi yawa, kuma ni ban ji ya ayyana tsayawa takarar shugaban jam'iyya ba.
cewa zai
Amma yadda nake ganin kungiyoyi na Kano ta Kudu da Kano Central da masu ruwa da tsaki masu faɗa suna ganin cewa da tijantakar shi da kuma yadda yake da ma'amalar siyasa a Kano State sama da shekara 30, to wannan mutum ne wanda ya dace jam'iyyar APC in tana son ta farfado ta samar da makanta maslaha. Muna ba su shawara mu a matsayin na masu fashin baki, to su tsai da Yusuf Ali Tumfafi. Shi ne ya san ciki da wajen siyasar APC, da su aka kafa, da su suka jagoranci ta tun daga 2013 har zuwa yau ɗin nan. Ya yi aiki da shekara 8 da Abdullahi Umar Ganduje, yana aiki da shekara 2 kenan da Sanata Barau Jibrin Maliya. Saboda haka duk abin da ake nema a jam'iyya, Tumfafi na da shi. Ni ina so, ina kuma addu'a, ina roƙon Allah, Allah ya kaddara shugaba cin jam'iyyar APC akan Tumfafi, saboda na tabbata za a ga salon shugabanci na dattaku da tsantseni da kuma mutuntaka ta jama'a. Ina fatan wannan, Malam Umar. Ina son kullum burinmu shine a samar da yanayi mai kyau a tsaftace siyasar jihar Kano, Malam Umar. Kullum shine burina ne, ba a dagula ba. Saboda haka ina ma shi mai magana da yawun Sanata Barau Jibrin, shi Madakin Kunci, shi ta kenan, da abubuwan da mutane suke ta godiya. Saboda haka al'amuran nan da suke gaya ma Sanata Barau Jibrin, tabbas abin da Sanata Barau Jibrin ke yi alheri ne, su dage su ci gaba. Na tabbata za su haifi ɗa mai ido, Malam Umar. In dai Sanata Barau abin da yake yi da cabinet ɗin shi masu baya shawara suka ci gaba da yi a haka, to na tabbata goban su za ta yi kyau.
To, in dai ba a samu akasi.
In dai ba a samu akasi ba.
Za mu ɗan numfasa mu tafi hutun rabin lokaci. Idan muka dawo shirin zai dora. Masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu kuma kuna kallon yadda muke fafatawa da Honorable Sanusi Mustapha Dan Alhaji na jam'iyyar NNPP, inda kuma muke hasashe na irin yadda salo da kuma dambarwar siyasar Kano za ta kasance a wannan shekara ta 2025 da muka shiga. Yanzu lokaci ne da za mu ɗan numfasa kaɗan mu tafi hutun rabin lokaci. Idan muka dawo shirin zai ɗora. Dakace mu.
To, haka yake, barkanmu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. Muna tattaunawa ne akan hasashen siyasar jihar Kano a wannan sabuwar shekara ta 2025 da muka shiga. Ba za mu kuma mu iya fahimtar shekarar da kyau ba har sai mun koma shekarar baya da mata bayanta don mu yi shimfiɗar da za mu zo mu tsallaka zuwa abin da muke ganin zai faru, ko kuma ɗan jihar Kano ɗin ke ci gaba da warware mana zare da abawa akan yadda yake ganin siyasa za ta kasance. To, Sanusi, barkanmu da dawowa.
Malam Umar, barka da wannan lokaci.
To madalla, ka yi dogon bayani da hasashe da sharhin yadda jam'iyyar APC za ta kyautata makomarta a musamman na tunkara zaɓe da ake yi na 2027. To, mu dawo kan kusan tun tambayar da na yi maka ta farko a baka amsa ta ba, muka shiga shimfiɗa, wadda kuma wannan shimfiɗa ta yi ma'ana ƙwarai da gaske, tunda mun kalli baya, mun kuma kalli a wata jam'iyyar daban da ba taka ba. Yanzu mu koma kan ita wannan tambaya ta farko wanda gwamnatin Kano ta buɗe ta a wato ranar sabuwar shekara, ranar 1 ga wata. Sannan kuma za mu duba jam'iyyar ita ma ta PDP, mu ga shin kamar minshari take koko dai akwai kamar yiwuwar za ta iya tabukawa a zaɓe mai zuwa, da kuma sirrin da ke tattare da kujerar nan ta wato sanata ta tsakiya, wato Kano ta Tsakiya, wanda ake ta abin nan kuranta wannan kujera cewa ba a maimaita ta. Mu fara da wannan magana ta jawabin gwamnatin jihar Kano na maganar ƙudurin dokar haraji, wanda kuma ga mamakin al'umma, me yasa tuntuni gwamna bai yi wannan magana ba sai a wannan lokaci?
Malam Umar, da abin da shafa harkar magana akan Kwankwasiya ko Abba Kabir Yusuf shine aiki na, shine abinci na, shine tafiyata, shine bacci na. Amma ina so a taimaka min da sharhi na na minti 2 akan karasa abubuwan Sanata Barau Jibrin.
To, na.
Saboda in an dawo gida na dama, adalcin mutum shine kai wanda ba naka ba Kai masa adalci.
ka masa adalci.
Sai kuma ka zo in ka faɗa akan naka sai a yadda. Shi yasa wannan karan muka canza tsarin siyasa, Malam Umar. Za mu yi ƙoƙari mu yaƙi abin da muke kallon hakkinmu ne, shine mu kowa adalci. Sanata Barau ɗin nan, ba na mantawa, an yi bacci wajen ƙarfe 12 aka tattashi mutane a tafi Bichi a jaye zaɓe. Ranar da za a rufe, abinda ban ƙarasa maka ba cikin tarihi, ran da ka sana ce maka an ɗage zaɓen Kano ta Arewa, duk da an yi shi a ko'ina a Najeriya. To, ranar da aka je primary election na Sanata Kwankwaso da Atiku Abubakar, wanda mai gidan mai zo na biyu, Atiku ya zo na uku, Rochas ya zo na huɗu, mamallaki jaridar Leadership, marigayi Sam Inda Izaya, dan jihar Niger, ya zo na biyar.
Haka
To, wannan zaɓen da aka yi, bayan an dawo da daddare an kwana, washe gari za a miƙa wa jam'iyyar hukumar zaɓe ta ƙasa INEC sunayen 'yan takara gaba ɗaya. To, ranar daren sha so ake daren kan ya kai 12, mu mun yi zaɓe, mun ba da 'yan takara daga Kano ta Arewa saboda a haɗa sunayensu gaba ɗaya a gabatar da hukumar zaɓe ta ƙasa. Ranar, Malam Umar, mun ga soyayya. Wallahi ban taɓa ganin primary election ɗin da aka nuna do or die, ko ai Barau ko a mutu.
Kamar wannan.
Duk wanda ke Kwankwasa ke sajar hula a Kano State duka sun sani da ni aka ina gurin. Akwai ɗan takara fa a Gwarzo, amma mu ɗan Gwarzo ba ma iya cewa sai Gwarzo. Duk da gwamnatin Kano a lokacin shi take goya baya, amma al'umma Barau suke so. Ni kaina a lokacin ina mamakin, duk da fa ina tare da Barau ɗin, da shi muke zagaye lau gama 44, na ga abin da 'yan jam'iyya suke mai a lau gama 13. Amma ina tabbatar maka na yi mamakin yadda ake sai Maliya sai Maliya. Barau Jibrin Maliya ya zama sanata a Kano ta Arewa 2015 a kan wakilci. In ne maka rantsuwa ba zan ka fara ba, wanda ke da na sanin zaman Sanata Barau Jibrin a matsayin shi na sanatan Kano ta Arewa.
Da ɗan APC da wanda ba ɗan
Kowaye. Ai ni dan Kwankwasiya ne, ba wanda duk abin da kake ji a Kwankwasiya, Malam Umar, akan shi nake, ka fahimce ni. Akan ta nake, kuma ba na jin zan rabu da aqida da ne imani ta gaskiya ce akan Kwankwasiya har abada. Duk abin da shafi in dai tausayin talaka ne da na tsotsa a gurin Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, to zan rayu a ko ina da wannan tausayin. Zan rayu a ma'amalar siyasa da na gani ta Sanata Kwankwaso, wannan ilimin na riga na same shi, da shi zan mutu. Saboda haka, amma ina gaya ma gaskiya ne, Sanata Barau ba wani ɗan Kano ta Arewa kaf, ko mutum na siyasa ko baya yi, da da na sani. Saboda ba zan manta ba, na dinga addu'a, na san yadda halin hanyar mu take ta Malamawa zuwa Kutama zuwa Gwarzo.
Domin 1999 Kwankwaso zama gwamna, ya yi kwalta daga Kutama zuwa Gwarzo, amma daga Kutaman nan kilomita 3 ne zuwa Malama, 3.5. Amma an yi gwamna Kwankwaso ya gama ta yi farko ba a yi ba, shekaru 8 ba a yi ba. Jagora Kwankwaso ya dawo shenuwa ta yinuwa ta biyu ba a yi ba.
Shekara 4.
Abdullahi Umar Ganduje shekara 8 bai ba. Wannan karan Sanata Barau Jibrin Maliya ya zo ya min kwalta laina, ni sai in ki godewa saboda siyasa? Ni fa na shiga siyasa ne don kishin al'ummata.
Ya yi kilomita 3 da wani abu.
Da rabi tsakaninmu da Kutama, sai ya zo ɗauki sabuwa tun daga gaban Malamawa ɗin ma ta wuce garinmu, hanyar Kwanyawa, ta zo ta wuce Malamawa ɗin, ta wuce Kutama, ta zo Gwarzo, ya sabunta ta. Titin ma da jagora Kwankwaso ɗin ya na 1999, shekara 25, ya ƙara mai da shi sabo, ya ƙara ɗora mai kwalta laina a sama, ya mai drainage, ya inganta. Sannan mahaifata firamare ce kawai a Malama mahaifata, sakandare jina sakandare a Kutama ne na ƙarasa sakandare ita a Gwarzo, College of Quran Science Gwarzo, a cikin garin Gwarzo a Salahawa. Wannan makarantar ta jina sakandare mun same ta a zamanin jagoran kusa na tafiya lokacin Abdullahi Umar Ganduje da shigo, amma wajen a mai da ita senior secondary, wanda suke tawa daga ƙauyaku sama da gari 10, akwai garin Ba Ɗari, garin su da kaina ne, akwai garin Jama'a, akwai Yammawa, akwai Tsamiya, akwai Salahawa, akwai Sabon Gida, duka a mazaɓar Jama'a ne duka. Yanzu Sanata Barau ya kawo ginin sakandare a Malamawa, wanda makarantar ta yi nisa, wanda za a kammala. Muke sa rai, muke ƙara kira a gare shi ɗauki wannan damar a matsayin ɗan Malamawa da mutane suna ta kira da a gaya wa Sanata Barau ya aiko da yin aiki a ƙarasa gina bulok ƙwaya ɗaya. Bulok guda biyu an fara su, an gama su successful, kuma an yi aiki mai aminci, mai inganci, mun yaba, Allah ya albarka. Amma muna roƙo a gare shi da a ƙarasa bulok ɗin ƙwaya ɗaya. Masu aiki da Sanata Barau Jibrin Maliya, su Professor Ben Abdullah, su shi Tuma Ɗakin Kunci magana da yawun sanata, da shi shugaban jam'iyya, in Allah ya yarda su kai mana kukan mu gurin Sanata Barau, tunda wannan fagen yau nasu ne, a ƙarasa mana ginin mu na sakandare na Malamawa, senior secondary school. Saboda haka to wannan kaga alheri ne. Sannan ya kawo Federal Polytechnic a Kabo, abin alfahari ce. Akwai jiha ma da ba su da Federal Polytechnic, amma shi ya zo ya yi. Sannan ya kawo Federal Medical Center a garin Gwarzo, asibitin mu zai zamanto cewa duk Kano bayan Aminu Kano, asibitin na biyu mafi girma a Gwarzo yake. Sannan a ƙaramar kuma Gwarzon nan akwai hanyoyi da yi daga, kamar misali daga cikin garin Getso, an yi hanyoyi ma a cikin garin Getso, kuma ya tafi ya je Sabon Birni, bai ma ƙara Sabon Birnin ba, amma dai aikin yayi nisa, wanda na bi na gani. Sannan daga hanyar Kano wadda ta daga Gwarzo tashi zuwa Kano, an yi hanya daga Sabon Garin Dan Amali har ta tafi Madadi. Sannan daga hanyar Kano ɗin, in ka tafi hanyar da yi za ka tafi jihar Katsina, akwai hanyar tashi daga nan kan express ta tafi har cikin garin Lakwaya, wanda har da a hannu biyu a bakin hanya din. Saboda haka Sanata Barau, mu dai a Gwarzo sai madalla, na yi ba mai ƙwarai da gaske, kuma ko yanzu tsinci kaina ina yaba mai da irin abubuwan da ya na alheri. Ina ga maka wannan, Malam Umar, ba dan siyasa ba, kuma na san abubuwan da yake na stadium a Gwarzo, da yadda yake yin ta a Rimin Gado, na ganta a Bichi, na gani a Ɗanbatta. Sannan da abubuwan da yake na empowerment ɗin matasa, da yadda ya riƙa yin wani tsari na canki-canka a tashoshin jihar Kano na Kano ta Arewa. Za ka je ka rubuta yes da no, in ka ɗauki no baka ɗauki mota ba, in ka ɗauki yes a baka Sharon da Hummer ɗin nan. Wannan kuma ba siyasa yake sawa ba. Na yi imani a Gwarzama akwai wanda 'yan jan hula na taya su murna sun ci wannan mota din. Saboda haka abin da Sanata Barau ke yi ba siyasa yake ba, ne ba na mai siyasa. Kuma na tabbata Sanata Barau Jibrin Maliya, kamar da nake lissafa maka irin waɗannan abubuwan, akwai hanya ta sama da kilomita 120 tun daga garin da yi ta zo Gwarzo har ta tafi Kano. Federal Highway ne, hannu biyu ne. Wannan kadai in Sanata Barau Jibrin Maliya ya mana, mu yan Kano ta Arewa mu ce mun gode, ko da bai komai ba. Wannan kadai aikin shekara 6 muka yi sanata, ko faci ba a yi, Sanata Bello Hayatu Gwarzo, sai kuma wani ya zo ya yi sai mu ba. Musa sa an koya mana ita ne domin ceton al'umma. Malam Umar, in an yi mu yaba, in ko ba a yi ba mu kira a yi. Shi yasa muka shiga siyasa. Sanata Barau ɗin nan, bayan wannan empowerment ɗin, yanzu abin da Sanata Kwankwaso ke yi na ɗaukar ɗan talaka ya kai ƙasar waje, ai abin alheri ne a duniya, ana yaba mana da shi. To sai Sanata Barau shi ma wannan karan ya zo yi, ba za mu yi ba mishi ba. Idan muna son wanda ba dan Kwankwasiya ba ya goyi bayan Sanata Rabi'u Kwankwaso ya zama shugaban ƙasa, saboda ya taimaka mai 'yan talakawa, yana inganta rayuwarsa, yana tallafa musu, muna son kowa ya yarda da Kwankwaso ya goyi bayan shi. Sai kuma wani sanata ya yi wannan tsarin na alheri, sai muke fitowa mu yaba. In muka haka mai adalci ba. Barau ɗin nan kuma yau ɗin nan nake kallo shi ƙarƙashin ofis din shi Tuma Ɗakin Kunci suna raba ofa A iya ƙaramar hukumar Gwarzo na gani kusan ofa mutum 12, duk abokanmu ne da kannanmu, sai mu kiya ba, Malam Umar. Saboda haka harka ce da muke kallon cewa ba lokacin da za mu yi siyasa ba ne, lokacin gwamnati ne. Duk wanda ya abin alheri za mu yaba mashi, wanda bai ba mu kira gare shi da lokaci zai kure mai ya fito yayi. Wannan shine gaskiya, Malam Umar. Saboda haka harkokin abin da Sanata su Barau Jibrin Maliya suke yi a Kano abin sha'awa ne, kuma haka muke so mu ga opposition suna yi, domin yana zabar da mai gwamnati. Amma in dan adawa ya lalace, to wannan taba za ga cewa to kuma kai ma ko mai kai To ai ba za ka faɗi ba.
kuma ya zama ya zama lami eh.
Amma in kaga cewa opposition suna yin abin da ya dace, to suna labarar da kai kai ma.
Gaskiya ne.
Fatan mu dama shine a yi gasar aiki, a yi competition.
Kuma shi ake
Ko Barau shi ke yi competition ke yi da mu, saboda haka muna yaba mai da yake competition din.
To mu je ga jam'iyyar
Yawa, to sai maganar Abba Kabir Yusuf. Gaskiya ne, ni ma ina tare da 'yan Najeriya masu kishin ƙasa, masana tattalin arziki, cewa abin da shugaba Bola Ahmed Tinubu ke yi raba kan Najeriya ne kuma karya ƙasa ne, domin duk abin da aka ce mahaifarka ce za ta fi amfana a matsayinka na shugaba, to bai kamata kai wannan abin ba.
To duk da cewa ta cancanta.
To ai cancanta abin da ake ma Lagos yanzu, in aka ƙara iya abin da fa ake ba Lagos a wannan rabon ma da ake na yanzu, jihohin ku na arewa maso gabas, North East, gaba ɗaya ba a ba su wannan kuɗin, iya Lagos kawai. Sannan a Bayelsa, a kudancin Najeriya take, da Port Harcourt da Delta, abubuwan da ake ba su na kuɗaɗe na federal government, wannan jihohin guda 17, wannan kuma 19, har da Abuja 20, to kuɗin ya ninka sau 10.
Ƙwarai, ƙwarai ko.
Saboda haka Kano ce kaɗai take da dama dama fa arewa wajen samun kuɗin shiga daga federal government.
Har da Kaduna ma tana ciki.
To su biyu a cikin jihar 19, 17 ɗin sun zama Allah sarki. So da gaskiyar lamari, shugaba Bola Tinubu bai ɗauko hanyar tattalin arzikin da zai bunƙasa na arewacin Najeriya ba tana nemi riba. Mun fi kowace yanki arziki a duniya. Duk man fetur da ake da shi a kudu akwai shi a arewa. Masana tattalin arziki sun sani, akwai a Kogi, akwai a Sokoto, akwai a Gombe da Bauchi, akwai a Borno. Duk masana tattalin arziki sun sani.
Ai ba a haƙo su ba.
Akwai gold. To me yasa ba za a haƙo ba? Shi ne tambayin da muke. To a haƙo mana. Kuma tunda an samu man fetur din, sannan akwai gwal da zinari a Zamfara, akwai ƙasar noma a Kano, a Katsina da Jigawa da Birnin Kebbi, akwai ruwa.
Amma me yasa sai yanzu gwamnatin Kano ta yi shawarar ta? Dama tunani take ya dace ta yi magana akan wannan kuduri.
Ita Kano, Allah ya ji kan Sanata Rabiu Kwankwaso, ba dan ya mutu ba, jagora, mutumin kirki, bawan Allah. Shi yasa duk wanda ke son ya siyasa a arewa, in dai yana son ya siyasa ta al'umma, ya taimaki al'umma, to sai ya kwaikwayo wasu abubuwa Daga Kwankwaso, dole ne.
daga Kwankwaso. Kamar me da me?
Wannan tsarin na revenue ɗin nan, matakai matakai aka bi, sai da gwamnan Kano ya tara 'yan majalisun na tarayya da sanatoci, kowa ya gani a nan a Abuja, muka fadda sanarwa official cewa mu 'yan majalisun ba za su goyi bayan tax reform bill ɗin nan na Tinubu ba. Sannan jagoran siyasar Kano da arewacin Najeriya ya fi da ra'ayin shi cewa baya goyon baya. A ƙarshe sanarwa shine rankatakaf a wannan bankwanan shekarar 2019 da 24 zuwa 2025, gwamnan Kano ta bakin mataimakin gwamna, mai gidanmu, ubanmu, Excellency Kwamar Aminu Salamu Gwarzo, ya tabbatar da za a karya Najeriya kuma za a raba kan mutane in aka ce wani doka sai an aiwatar da ita. Domin shi deputy gwamna da an ɗauka abin kamar yayi ƙasa, sai da shugaban ƙasa ya interview ya nuna ma duniya cewa wannan tsarin, Malam Umar, da ake zato, ake tsoro, ake fargaba, an ɗauka cewa cikin jawaban shi na sabon shekara zai janye, sai ya ce yana nan.
Eh, ba gudu ba.
kamar ko me za a yi sai an yi. To dama Tinubu na abin da yake so ya zo ya yi, ko abin da mutane suke so ya zo ya yi?
A inda yake ganin ya fi dacewa ne.
Ya fi mutane duk Najeriya, fi mutanen Najeriya duka hankali da ganewa da dacewa.
To ai kwamiti ne suka yi wannan.
To ai kwamitin tattalin arziki na ƙasa ne ce bai kamata a yi ba. Malam Umar, wannan fa ba ra'ayin mu ba ne, ra'ayin masana nake gaya maka. So da haka ni a fahimta ta shine
Amma ai cewa yayi masanan ya sa suka tsara wannan.
Ta ai masanan me yasa ba su gamsar da mutane ba? Mutane ba su gamsu ba ai, domin an zo da tsari ne cewa yadda ake raba abin da mutane sun yarda da wannan rabon. Duk da ma a wannan rabon ma mu muna ganin an danne arewa, muna ganin akwai zalunci a wannan rabon ma da ake din, amma tunda ya zama maslaha ne an amince, to sai a tafi akan wannan. Amma canja wannan ta fitina ne. Saboda haka abin da gwamnatin Kano ta yi yana kan layi, ko muna tare da wannan ra'ayin 100%. Dama ra'ayinmu ne ta jaddada mana, ko da ba ra'ayin ta ba ne, za mu kira gare ta canza matsaya. Balantana kuma sai Allah ya taimake mu, abin da gwamna Zulum ya hango, na ga interview da aka yi da shi, shi gwamnan Kano ya faɗa, shi gwamnan Bauchi mai albarka ya faɗa, shi gwamnan jihar Nasarawa ya faɗa.
To da kaga Najeriya dama ta arewa zone uku ne. Gwamna Abba Kabiru Yusuf yana magana da maganar Bahaushe na gaba ɗaya na Najeriya, na arewa maso yamma, hedikwata Hausawa ta Najeriya, arewa maso yamma, musamman hedikwata Kano. Sannan Kauran Bauchi da Gwamna Zulum sun yi magana a madadin al'ummar Fulani da Bare Bari da duka abin da shafi North East gaba ɗaya zone. Saboda su biyu, ɗaya APC ɗaya PDP, suka yi ra'ayinsu gaba ɗaya, suka faɗi ra'ayinsu. Sannan gwamnan jihar Nasarawa AA Sule shi ma ya fita ya fi gaya ma duniya illoli da hatsarin wannan aikin. So da haka North Central ma ta karɓa. So da haka mu tun da arewa mu buƙata, kuma arewa ta kawo Bola Ahmed Tinubu.
A ta dai taka rawa dai.
To wanda ta kawo kashi 70 ko 65 cikin 100.
60 Da wani abu, eh.
To ai ce an 60, to 60 inda ka yaji ƙura arewa, to na huɗu zai zo.
Saboda yanayin lokaci zan so mu duba abubuwa da yawa. Me sirrin wannan kujera ta Kano Central ce da ake ta koda ta cewa ba a mai?
To Ai shi Sanata Hanga ya kafa tarihi, domin shi ne wanda ya lashe zaɓen sanata a jam'iyyar APP 2003 zuwa 2007. Yana cikin APP ta koma ANPP.
Haka ne, ƙwarai.
Gashi ya dawo.
Ta kuma koma CPC, ta kuma koma CPC.
Ai Da wanda ya zarci da wanda ya je dawo, wane ne ya fi nuna shi mutumin mutane sun karɓe shi? Sun gamsu da shi.
A wanda ya je dawo gaskiya.
Hanga ya je ya dawo, kuma wannan kujerar in ka ga
O shi yanzu Sanata Rufai Hanga ya karya wannan tarihi.
To a tunda ya je ya dawo, wannan zarcewan ma in ka ga bai zarce ba shine bai ra'ayi. So na tabbata.
Saboda girma da kuma rashin lafiya.
A'a, ai Malam Umar, abin da duk ma ba a taba yi ba a Kano Central din ma yana yi. Na ga titunan da yake a ƙaramar hukumar Garin Malam. Sannan dan shi Samir, wanda shine shugaban ƙungiyar Kwankwasiya We Move ta ƙasa baki ɗaya, yana wakilci na abin da ya dace sanata ya riƙa yi. Ni na je sanata ya mun alfarma, na kai mutane biyu suna neman aiki, suna neman sanata ya ba su halewa da amincewa, ya sa masa hannu kuma aka ɗauke su aiki. Saboda haka na yi alfahari da Sanata Hanga. Sannan kuma na ga yadda yake alaƙa, yake karɓar mutane, tunda dama shine babban sanata a Najeriya.
Kamar ya?
Wannan zone din na Kano Central mai local government 15 shine zone mafi girma a sanatoci a Najeriya. Jihar Bayelsa local government takwas ne, shi kuma 15. Kaga biyun Bayelsa. Sannan al'ummar Kano Central sun kai biyu zuwa uku na al'ummar jihar Bayelsa. Kai duk Najeriya in ka cire Lagos, Port Harcourt, Ibadan, Katsina da Kaduna, jihohi guda biyar, ba wata jihar da ke da al'ummar jihar Kano Central. Jihohi biyar inda zaka zuba Kano Central a list ɗin jihohi, ya ta kama ko ta biyar ko ta shida. Sai aka ba shi zone ɗin da Sanata Hanga ke jagoranta, ba magana ake ta jiha ba, wata jihar ma ba ta yi rabinta ba. Jihar da
Wato dalilin da yasa ba a cika zarcewa kenan ko a dawo.
Commitment ɗin da girman yayi yawa, Malam Umar. In ban da maslahar ƙasa da muka amince da ake so a canza harkar revenue ɗin nan, mu 'yan Kano mu ce ya kamata a ce sanata 10 gare mu. In da za a yi uku a Bayelsa, a yi uku a Gombe, domin Gombe fa zone ɗaya ne a Kano, mu kuma zone uku gare mu. Gombe ba ta ma kai zone ɗaya ba.
Tun da 11.
Domin 11, mu kuma 44, ninki nawa? Kano fa ninkin Gombe huɗu ne.
Ninki uku ne da wani abu.
To kaga tunda Gombe ta da guda uku.
Ninki uku ne.
Tunda Kano, a'a.
A huɗu ne.
Ninki huɗu. To tunda Kano tana da guda, Gombe tana da guda uku, to kaga Kano kamata ta da sanatoci guda 12. Amma da aka yi maslaha bai da Najeriya, mun yadda. Me yasa mun arewa kaɗai muke ɗaukar maslaha ne? An danne mu, mun san an danne mu ko mun yadda. Na baka misali da Bayelsa, nawa Kano ta ninka ta gaba ɗaya? Ƙasar Yarbawa, in ka sa Kano da Jigawa, muna daidai da population na al'ummar ƙasar Yarbawa baki ɗaya da Kano da Jigawa. Igbo jihohi guda biyar, in ka sa Kano da Jigawa mun kai su population. Niger Delta jihohi guda shida, in ka sa Kano da Jigawa mun kai su population. Amma muka yadda can aka tsaga biyar, can aka tsaga shida, can aka tsaga shida. Kamata a ce Kano an tsaga ta huɗu. In aka tsaga Kano huɗu, to shine take daidai da wannan jihohin. Saboda haka Malam Umar, ina da yaƙini abin da Gwamna Abba Kabir Yusuf ke yana kan hanya, furcin da ya na sabuwar shekara yana kan daidai. Kuma na tabbata Abba Kabir Yusuf yana yin abubuwan da aka zaɓe shi don su. Kowace jam'iyya mutum yake a Kano, ina gaya maka, in muka rantsa ba zan ka fara ba, ya san ba a yi da na sanin zaɓen Abba Kabir Yusuf ba. Da abin da Abba Kabir Yusuf ya yi alkawari na zaɓe, da abin da ya alkawari na zaɓe ya cika.
To mu je ga mintoci 2 To saboda yanayin lokaci, wataƙila a cikin mintoci 2 ko za mu iya kallon jam'iyyar PDP a yanzu a jihar Kano?
Malam Umar, PDP a Kano ta mutu.
Ta mutu ko ta kusa mutuwa? Saboda akwai Malam Ibrahim Shekarau.
To ai Malam Ibrahim Shekarau sai ta mutu a Kano, Malam Umar.
Dalili shine shi kanshi na ga yanzu na gani ma a labarai a yau suna nuna cewa wannan yunkurin da suke yi na ashe salon kafa jam'iyya ne, ba mu sani ba. To na gani ma kafa labarai ta BBC ma ta buga.
Bafarawa ai baya cikin
Sun ce za su mai da wannan yunkurin nasu jam'iyya. Kaga kenan ba PDP yake yi ba.
Eh, to in ta narke a ciki fa ita
To ai PD ai ba shi ke da PDP ba. PDP ta ƙasa ai ba ita ke yunkurin wannan yunkurin na Yawwa, ni inda na samu yunkurin albarka, ai nan mun yi interview da kai, Malam Umar, na gaya maka, na ce maka musamman idan ka kalli jihar da ka fito, jihar Gombe, na gaya ma 'yan Gombe shawara da ke ba su, ina kira a gare su, Malam Umar, da su ɗauki canjin nan su kawo Profesa Malam Ali Isa Pantami ya zama gwamna a 2027, domin in ya ansa alfarma ya musu, ba wai jihar Gombe ba.
su Bafarawa. Wai ita ta yi
Ina faɗa a fili, ba ita mishi alfarma ba. Dan Gombe ne kuma yana cikin ruhi da daraja da albarka da Allah ya ba Gombe. Ni in ka ce min me arziki mafi girma da jihar Gombe ta mallaka, zan ce maka mallakar Ali Isa Pantami matsayin ɗanta shine mafi girman ni'ima da girma da Allah ya ba Gombe.
Akwai su Amina.
Tana wajen ɗinkin duniya, irin ta dubu ba su kai amfanta ma amfani ba. Amma ina son tabbatar maka, Malam Umar, Malam Ali Isa Pantami, muna kira a gare shi, kiraye kirayen da 'yan jihar Gombe ke yi masu albarka, to ya karɓa. Mutumin kirki ne, bawan Allah. Ko Najeriya irin su Pantami in suna neman shugabanci, alfarma suka yi mana, domin su ne suka san duniya, suka san lahira. Duk Gombe, siyasar Gombe kaf ta Najeriya, ba mutum kwaɗe da zai daga hannu ya ce maka yana cikin gidan siyasa da ya san duniya ya san lahira sai Malam Ali Isa Pantami. Saboda haka wannan profesan bawan Allah ne, mutumin kirki, kuma yayi an gani. Ni abin da ya a minista, duniya ma ta jinjina mai kuma ta yi ba mai, ya lashe lambobin yabo. Saboda haka dama ce ga 'yan Gombe, muna kira a gare su, muna ba shawara su bi Pantami gida, su bi shi ofis, su zo Abuja, su bi abokannin shi, su bi abokannin hulɗa cewa ya daure ya ansa kiran al'ummar jihar Gombe masu albarka, ya zama gwamna. Ko ba magana jam'iyya, ko a wani jam'iyya Pantami ɗauko, ko a NPP muna maraba, ko a PRP, ko a SDP, Pantami da zama gwamna in Allah yadda.
To Allah ya sa. Muna da ƙarancin lokaci ƙwarai da gaske da hirar ya kamata mu motsa ta ta wuce haka, amma muna godiya da wannan guduwa da ka bamu a cikin shirin. Masu kallon mu duka duka nan zamu dasa aya a madadin bakon namu Sanusi Mustapha da Alhaji da kuma Mr. Obed wanda ya naɗi shirin, yayin da Aminu wato Emmanuel Adebayo ya sada ni da ku. A madadin su duka, ni Umar M Gombe da na jagoranci shirin nake cewa mu haɗu a gobe a daidai wannan lokaci don ganin mu ɗauke da wani sabon shirin. Ma'asala.